'Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
To su Hamidan dama guda biyu ce a cikin 'ya'yan naki? Ya kamata ki kwantar da hankalinki domin mu samu abin da muke nema.
A'a, da Amira ne da Hamida.
A mijinki ko kina da wani ɗan labarin cewar yana wata mu'amala ko wata gaba da wani ko wani ɗan dabi?
Ni a sani na da shi, ban taɓa jin shi da wani ya yi tashin hankali ba.
A shin ƙarfe nawa ita ainihin Hamidan ta fita, sannan kuma ita da waye suka fita?
Ƙarfe 12 ne kuma ita da Amira suka fita.
Ke? A ita Amiran tana ina?
Ta fita.
Ga Suraj nan za ku ringa samun ainihin information a wajen shi. Ita kanta Amiran idan ta zo, ina son ki sanar da ita cewar ta same mu a ofishin hukumar XY domin amsa mana wasu tambayoyi. Kuma ba wani abu ba ne ba, kar ku tashi hankalinku, ko wasu 'yan tambayoyi za ta amsa mana. Yawwa. Aha, na gode da wannan amsa tambayoyi da kika yi mana. Sai kin ji daga Sirajin.
Lafiya alhamdulillah. Aka ji da wannan abu kuma.
Wallahi sai kai dai sai a hankali, Musa.
Kai, Allah ya bayyana su. Duk da ma na ji ana ta sanarwa a gidajen rediyo.
Gaskiya ne wannan.
To Ubangiji Allah ya bayyana su.
Amma Musa.
Allah ya bayyana.
Na gode sosai.
Allah ya bayyana su.
Na gode sosai.
Ya mutuniya kuma?
Wacce kenan fa?
Amira mana.
Musa, ko dai Zulaiya ta kake?
Ba batun zolaya. Ai gani ne kuna.
Ai ba Amira bace, Hamida ce. Shi yasa ka ganni gaba ɗaya a cikin damuwa.
To shikenan, Allah ya bayyana su.
To Musa.
To shikenan.
Na gode da wannan gudunmawa taka.
Ba matsala. Ubangiji Allah ya bayyana. Eh, Allah ya bayyana.
Amma na gode.
Kai, wannan wata gwaggwabar dama ce. Na ɗauka ai santa yake yi. Duk ya rikita ni saboda kayan aikinsa. Kai, masha Allah.
To wannan shine aikin da nake so ku yi mu. Kuma a sa idanu don ba na son kuskure a aikin nan.
An gama, mai gida.
Su ne waɗannan ko? To a Saga ya gaya man irin abin da za ku iya yi, na kuma yarda da shi. Kuma bisa ga dukkan alamu na ga eh lalle ku ɗin ne. To ku sani kamar yadda kuka ji na faɗa masa, ba na buƙatar kuskure, amma idan kuka yi min aiki mai kyau, to wallahi wallahi zan sa ku farin ciki ta wajen sallama. Za ku san cewar eh ba ku taɓa yi ma wani aiki da ya faranta muku rai kamar ni ba.
Ka kwantar da hankalinka, allajin Allah, ka sa ranka inuwa, za ka tabbatar da an saka wanda suka cancanta su kaddamar da wannan aiki. Lungu ko sako duk nahiya za mu bincika, mu binciko ta. Allajin Allah, aiki an gama shi, wallahi an gama shi ya haji.
Yawwa, to ka san wani abu? La ilaha illallah. Wato wannan karsashi naku da na gani, wallahi sai ya ƙare wa nawa karsashin cakulkuli. Yanzu dama Saga ya faɗa min, amma wallahi da ganin ku na ƙara yadda, na ƙara yadda. A kai Saga, akwai hotonta a waya?
Akwai hotonta.
Zai nuna muku hotonta, yana da shi a waya. Don Allah, saboda ba na son kuskure, ba na son kuskure. Kowanne ka tura masa ma hoton saboda kar a samu kuskure, ka gane? Kuma yayi, alhamdulillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Amira. Wai ke yaushe ki danga natsuwa a gida ne? Hmm?
Mama, gidan su Sadiya fa kawai na je.
Ungwana ki. Ita Sadiya ba a gidansu take ba? Ke ba za ki zauna a gidanki ba? Haba Amira. Ba mahaifinki, ba ‘'yar uwanki, tare fa kuke. Amma yarinyar nan biki ganta ba, amma ke ko a jikinki biki damu ba. Sai dai ki fita ki dawo ki fita, ni kaɗai kika bani, kika banni nake ta jimami ko? Eh? Yanzu jami'an tsaro sun zo. Sun ci tura ki je ki same su a ofis. Kina da lamban yaya Siraj ɗin ne?
Eh, ina da lambar shi.
To ki kirawo shi.
To kuma Umma ne dole sai na je.
Dole sai kin je. In biki je ba, za su zo da moto su zo su ɗauke ki su tafi da ki. Ba wani abin da zaki, wani tambayoyi kawai zaki amsa musu. Shikenan ai. Oh, ko sai Allah. Ita babu ruwanta, babu ruwanta da damuwa da wannan al'amarin, da wannan halin da muka shiga, ba mahaifinki, ba 'yar uwanki, ke kaɗai a gida kika rage, kuma tare kuke fa. Kai, Allah ya shirya wannan yarinya.
Ah, salamu alaikum. Abokina.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya rere haka hikacin da aka yi wa albishir?
Kai, ka bari kawai.
Allah.
Kai, yau tantamar da nake da ita akan Amira ta share.
Me ya faru haka? To ba ni sha.
Ha ba ka bari. Ai yau da kansa Siraj ya tabbatar min da ba ita yake so ba, ‘yar uwarta yake so.
Yar uwarta Hamida.
‘Yar uwarta Hamida. Ai yau da kuɗi gare ni, da sai ne maka kyautar miliyan 1.
Allah abokina.
Kai, ka bari kawai, ina cikin farin ciki.
Sunana Detective Plan, abokiyar aiki na Detective Samira. Shin da Allah waye Musa a cikin?
Ga Musa.
Shi ne Musa?
Ni ne.
To, in ba za ka damu ba da Allah, ina gayyatar ka mu je saboda eh.
Lafiya?
A lafiya ƙalau.
Kar ka damu, Malam Musa. Daga ofis ɗin XYZ muke. Muna inviting ɗinka zuwa ofis ɗinmu ne, za mu maka wasu tambayoyi ne kalilan.
To, shikenan ba matsala, amma zan iya sanarwa da gida?
Possible. Kar ka ji tsoro. Kai dai kawai ba dai ka san baka aikata komai ba?
Ƙwarai ma kuwa.
Kar ka damu.
Shikenan abokina, bari in bi su.
To abokina, ni bari in shiga gidan na kun so sai na sanar da ko me yake faruwa.
Hello, abokina, ya kake?
Lafiya alhamdulillah.
Wai ya ake ciki ne dangane da wannan binciken da ake yi ne?
Eh, ma'aikacin ya fara bincike kuma da alama ya san aikinsa sosai gaskiya.
Ai mutum ne mai naci. Na san zai bincike ƙwaƙwaf. Kai dai kawai ka kwantar da hankalinka.
Ba kuma yana matuƙar godiya sosai, Sadiq.
A wannan ai girman ka ne ai Siraj. Allah dai ya bayyana su.
Amin summa amin. Na gode, Sadiq.
Ok, to ba dama, sai mun haɗe kenan, sai mun haɗe. Na gode.
Sa ga reportin Hamida da mahaifinta. Mun bi diddigin wayoyin Hamida da mahaifinta. Hamida signals ɗinta ya ɓata ne kilomita 50. Haka kuma mahaifinta signals ɗinsa ya ɓata ne a unguwar Madilawa da ke cikin wannan gari.
Good job. Detective, a gaggauta zuwa a binciko min duk inda wannan mutanen guda biyu suke cikin gaggawa, kai amfani da ma'aikata. Good job.
Wallahi Abba, abin da yake faruwa kenan.
To amma ya hakan za ta faru ni ba a sanar da ni ba?
Gaskiya ne Abba, ka yi haƙuri, amma dai an sa ma'aikata suna nan suna bincike akan lamarin.
Tak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma abin takaicin ma da kace ba shi kaɗai aka ɗauka ba ko?
Har da 'yarsa Hamida, amma ita tunda ta fita daga gida har kawo wayo ba a ganta ba, bata dawo ba. Shine babban tashin hankali.
To sun yi bayanin kuɗin fansa ne abin da za su karɓa?
Wallahi ba su kira ba. Har yanzu abin da muke ta sauraro kenan ko za su kira, amma shiru, ba su kira ba.
Ya kamata su kansu Suleiman ɗin sai a je a yi musu gaisuwa saboda kowa ba komai za su ɗan ji zai rage musu raɗaɗin wannan abin da ya faru.
Kuma haka ne Abba, da za a yi hakan gaskiya da za su ji daɗi sosai, kuma ni ma zan ji daɗi sosai. Wallahi.
Ka kai wanda bidan fa yana buro ba. Saboda na ga ya cire sabon kaya masu kyau, iya waƙa ta yi kuma ta yi daɗi, na rantse da Allah.
Ni Muhammad ne dan ba na saba gani.
Daudar da mutum to.
Ni ba na irin sabgan nan dan ban saba gani. Ya wuya.
Hello, kana ji na? Wannan matar.
Ka ce?
Eh, ta zo yanzu na ganta ta shiga wani gida, gana a bakin layin ma ina jiran ku. Eh, ku zo kuran. Ku Zo, ina nan yanzu.
To dan tsaya lakata, ka gane ko kai tracking ɗin da ka gane ka bi ta duk inda ta yi, kana ba mu information ɗin wurin da ta yi, mu kuma za mu duko wurin inda kake. Kai tashi, abin ne ba ya samu bulo ba.
Ba kai sake min bayani ba dangane da Malam Sule. Ya ake ciki?
Eh Abba, an a yanzu dai shiru, amma kuma ana nan ana ta ƙoƙarin Allah da kuma akwai alamun nasara.
To Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Mahaifiyarka take min bayani cewa kamar ko akwai soyayya ne tsakaninku da ita 'yar gidan Malam Sulen, haka ne? Dan jinjira ne. Saga, ya ake ciki?
Allah ya taimaki Allajin Allah. Allajin Allah, wani babban albishir ne da ni. Wannan matan ne an ganta.
Masha Allah, masha Allah. Gaskiya Saga, wannan babban albishir ne. Kuma ina tabbatar maka da cewar kai ma sai ka san cewa ka yi min wannan albishir. Allah ko domin Allah da zaka ji mai kauri insha Allah. To abin da za a yi, a gaggauta zuwa a kawan min da ita domin neman hankali na ikwanta.
Oke Allaji, an gama Allaji.
Ga yanzu hankali na zai kwanta.
Hello sir. La mun zo wajen nan mun duba ko ina ba mu ga kowa ba.
Kuma babu wani suspect a wajen? Ok, to za ka iya dawowa kawai.
Okay.
Ka dawo office.
Okay sir.
Ya Allah, ka san yanayin da nake ciki, kuma kai ne mai yaye kowace irin damuwa. Kare min Hamida ta a duk inda take, ka kuma kare mahaifinta.
A sakamakon binciken da na yi wa Musa, ina ga kamar su biyu kuka samu ko?
Confirm sir, su biyu ne.
Ok, tun da su biyu ne, ya kamata ku je ku kamo shi wancan Jibran ɗin, ku gayyato shi ma mai masa tambayoyi, domin in muka bari ya tafi ya je ya gaya masa ka haɗu, to akwai matsala. So you have to rush and bring the Jibran, don ya ce mun layinsa ɗaya. Eh, okay, go ahead.
Suraj kenan.
Gajiya.
Ba gajiya, kwana biyu. Ya aiki, ya muka ji da abubuwan nan da ke ta faruwa? Wato Suraj, ba komai ba ne yasa ka ji ina ta ce maka ina so mu haɗu. Sako ne Amira ta bani ta ce in sanar da kai. A gaskiya Suraj, Amira ta daɗe tana matuƙar son ka. Ta yi maka nuni, ta yi duk yadda za ka yi ka gane, amma ka kasa gane hakan. Har sai da ta kasa daurewa, ta furta min cewa in furta maka tana ƙaunar ka.
Amma Amira tana da hankali kuwa? Ita ba ta tunanin matsatsalin da suke faruwa da mahaifinta da 'yar uwarta Hamida? Kawai ita kawai ta damuwarta ma ta soyayya ne. Sannan fa karfa ta manta cewa fa 'yar uwarta Hamida fa budurwa ta ce. Me yasa ni inda a ce na san wannan maganar ma za ki gaya min, wallahi da ba zan ma tsaya in saurare ki ba.
Suraj, ka tsaya kai mata uzuri, ba laifinta ba ne.
In ka san wata, baka san wata ba. A tafin hannun mu kake, da ni kake zance. Za a koma gidan jiya.